Saboda haka yanzu idan muka lura da illar da Najeriya ta samu kanta a ciki sakamakon shugabancin Obasanjo a matsayinsa na kafiri, ɗan takifan kafirai a cikin kafiran ma. Illar da muka samu kanmu a cikin musulmi ai tana da yawa. Tun da aka halarci Najeriya ba taɓa zuwa an gina katon coci dan fareren coci a fadar shugaban ƙasa ba sai zuwan Obasanjo. A lokacin Obasanjo ne aka yi wannan. Aka zo dukkan wani musulmi da aka sani, ba wai a aikin soja da ɗan sanda kaɗai ba, a dukkan wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya aka zazzage musulmi gaba ɗaya. Yanzu ma'aikata da ke Nitel, kamfanin na gwamnatin tarayya, da ma'aikata da ke NEPA, kamfanin na gwamnatin tarayya, waɗannan kamfanonin guda biyun nan ma'aikatansu kowanne 70 zuwa 80% ɗinsu ba musulmi ba ne, wa arna ne. Arnan ma 'yan wani tsokoki na ƙasar nan. Jihar OO ɗin nan guda biyar daga nan suka fito: Osun, Oyo, Ogun, Ondo, wace tsiya ta nan aka ciro su. Ko arnan ma sai 'yan can. To wannan ba musiba bace ba? Ba ƙaramin musiba bace ba. To ire-iren waɗannan cutarwa nawa aka yi mana ba za su kirgu ba. Alal aƙalli idan musulmi ne, ko da ba zai alkhairi ba, to ba zai zo ba kiri-kiri ko ya rushe masallaci ko ya zo ya yi kaza kaza. In ba yanzu ba da na ji an ce waɗansu gwamnoni ma suna yi wa Kirista alkawarin za su gina musu coci. To wannan ko akwai rashin mutunci a ciki na ƙarshe. Tun musulmin da ya wannan ya tabbatar ya zama arne. Ka gina coci ai ba ƙaramin musiba bace ba. Fata muke zanto yarfa ne na siyasa ake musu, ba su ne suka ce haka ba, don so muke su tsira da imaninsu. Amma a ce mutum ya yarda musulmi ya gina arna coci yana da haɗarin gaske. Mu sani fa duniyar nan ƙarshen takaitacciya ce fa. Kaddara mutum ya zarce shekara 4 zai fi dole ya sauka. Kuma duk zunubin da ya tara, Ubangiji ta alana na najiransa da shi. Inna rabbaka labil mirsad. Yaya dan neman mulki, dan neman mukami sai mutum ya haukace? Dan kawai mutum yana so ya ci zaɓe. Ya kamata mu lura da wannan. Dan saboda haka babban abin da ake buƙata shine yaya za a yi a samu wata maslaha mahama kallat, sama da mutum ya ƙyale barna ta faru 100%, ya rage mata yawa ta yadda za ta komo 90, ta yadda za ta komo 80. In ya samu dama, alal akalli barnar ta koma 40 cikin 100, maslaha ta zama 60 cikin 100. Amma zai yi wahala ta hanyar demokarasi a iya tabbatar da shari'ar musulunci 100%, domin idan ka bi tsari na tafarki na federation, tsari na al-nizamul federali da Najeriya take bi, tsari na federalism, tufka da warware da ke cikinsa tana da yawa. Za a zo waɗansu ɓangarori a ce jiha tana da fawa sama da gwamnatin tarayya. A zo wani ɓangarori, ko da jiha ta tsara waɗansu tsare-tsare, gwamnatin tarayya idan ta yi wani tsarinta daga sama sai zai zo ya superseding a state, ya murƙushe tsarin da jiha ta tabbatar. To kaga nan guda akwai tufka da warwara mai tarin yawa a ciki. Yiwuwar kafa gwamnatin musulunci shine idan ya kasance da sojoji da 'yan sanda da yin immigration da custom da alkalai duk gaba ɗaya suna ƙarƙashin gwamnatin jiha, mallakarsa ne, to za a iya gwamnatin musulunci 100%. Amma idan ya kasance da sojar, ɗan sanda da ɗan immigration da custom da sauransu da alkalai suna ƙarƙashin federal government, to zai wahala gwamnatin jiha ta iya aiwatar da musulunci 100%. Dan kana gwamnan jiha musulmi, a iya turo maka commissioner of police Krista, director SSS Krista, deputy commissioner Krista, a kawo maka adadin 'yan sandan da 80 cikin 100 ɗinsu Krista. Kaga a nan gurin wasa ne maka ce zaka iya aiwatar da shari'a musulunci 100%. Dan su waye makamashin ka na iya tabbatar da doka da oda? Su wannan 'yan sandan kuma arna ne. To da haka yana da wahala. Amma abinda kullum muke cewa shine yaya za a yi a samu maslaha mahama kallat ko yaya take. Don kullum addinin musulunci yana daga manya-manyan manufofinsa shine tahqiqul masalih da kuma dar'ul mafasid, tabbatar da maslaha da kuma kawar da barna. Idan barna tana da yawa, to abin da ake buƙata a kawar da ita gaba ɗaya. In bai yiwu a kawar da ita gaba ɗaya ba, a kawar da wani kaso a cikinta. Idan maslaha ga ta so ake a kawo ta gaba ɗayanta, in an kasa kawo ta gaba ɗayanta, to a kawo wani kaso na maslaha ɗin nan a ciki. Amma baya daga cikin hikima mu ce ko dai mu samu maslaha gaba ɗaya ko mu rasa ta gaba ɗaya.
Ba ya daga cikin hikima mu zo mu kalli barna mu ce ya ke barna, ko mu kawar da ke gaba ɗaya ko kuma mu bar shi gaba ɗaya ki ci gaba da faruwa. Wannan ba maslaha ba ne, bai dace ba da shari'a, bai kuma dace ba da hankali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya wuce shi da ɗalibansa, ya ga Tatar. Tatar ɗin nan waɗansu sojoji ne masu da'awar musulunci, amma su suka zo suka rushe daular musulunci a Baghdad. Ya zo ya wuce Tatar suna zaune suna ta shan giya. Wani almajirin sai ce ai sai a je a yi musu wa'azi su daina shan giya. Ya ce a ƙyale su su sha. Ya ce abin da ya sa Allah ya haramta shan giya don tana hana mutane zikiri. Ya ce to su wannan in sun sha ne za su daina kisan kai, in ba su sha ba suka yi wasai to za su je su yi kisan kai ne. A nan gurin gara su sha giya su a bisa ga su yi mai kisan kai. Kaga a nan gurin sai kalli janibin taqlil al-mafasid. Lam yatamakkan min izalati al-mafasid bil kulliyya, lakinnahu tamakkana min taqliliha. Wato bai sami ikon kawar da barna gaba ɗaya ba, amma ya sami ikon mai rage mata yawa. To haka ake buƙata. In dai za mu iya fahimtar wannan, to za mu iya fahimtar yadda za mu yi ta'amuli da tsare-tsaren da muke ganin ana mulkar mu da su wanda ba na Allah ba. In kuma muka kasa fahimtar wannan, za mu samu matsaloli masu tarin yawan gaskiya tsakankanin mu. Da haka ina fatan yan uwa mu faɗaɗa tunaninmu kan matsaloli da dama, kuma ina fatan saɓani da za a samu tsakankanin yan uwa masu wa'azi na ikhtilafu wajahatin nazar ya kasance in dai kowa Allah ya nufata, idan aka zauna aka tattauna aka yi musayar ra'ayi za a iya warware shi. Amma idan ba a nufaci Allah ba to kuma ba zai warware ba kenan. Ina fata an fahimta. Kuma dukkaninmu yan adam ne, dukkan ɗan adam zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Mafi alkhairin masu yin kuskure shine wanda zai yadda yayi kuskure kuma ya ƙoƙari ya gyara. Da haka akwai ci gaba na fahimtar addini sosai a nan cikin jihar Borno, amma wannan ci gaban har yanzu ba a cin moriyarsa sakamakon yadda muke a rarraba da yawa tsakankani da Allah. A nan ba na ma maganar tsakanin ahlus sunna da yan bid'a, tsakankanin ahlus sunna kansu a tsakani da Allah. Wannan kuma in har dukkan wanda yake da haƙƙi akan wannan zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Karin yi itidadi da ra'ayina, duk ra'ayina in ɗauka cewa zai iya zama daidai, zai iya zama kuskure. Abinda Imam Shafi'i yake cewa kenan, ya ce duk lokacin da nake muƙabala da abokin zance na wanda muka saba da shi, nukan ɗauki ra'ayina daidai ne, zai iya zama kuskure, na abokin zance na kuskure ne, zai iya zama daidai. Ko ba haka ba? Me zai sa a samu fahimta in muka tattauna ni da shi? Sun taɓa yin muƙabala shi da wani, aka wayi gari shi yana cewa kafi ni gaskiya, ɗan yana cewa a kafi ni gaskiya, saboda kowa Allah ya nufata. Da ya ji dalilan abokin zancensa sai ya ji dalilansa sun fi nashi ƙarfi, ya ce amma ni ma bari in kawo maka nawa. Da ya kawo nashi kuma ce a naka sun fi ƙarfi. Kaga kowa Allah ya nufata kenan. Amma idan ya zanto cewa zan nufaci lalle sai kaina ko cin nasarar zance na ko cin nasarar fahimta ta, to nan ne ake samun matsala tsakankanin yan uwa musulmi, ko musamman masu wa'azi, masu kira zuwa ga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulman ƙasar nan ba su da hope in ba a hannun masu kira zuwa ga sunna ba. Shine kawai abin da ya rage. Da'awar bid'a ba inda za ta kai mutane sai ta ƙara lalata su. Da'awar sufanci da da'awar shi'anci duk ba inda za su kai mutane, ƙara wargaza su za su yi. Da'awar sunna ce kawai take da muqawimat na yadda za ta yi wa kwakwalen al'umma saiti su gane manufarsu, manufar da ta sa Allah ya samar da su a ban kasa, su kuma yi aiki don cimma wannan manufar. Amma wannan sai an samu ikhlasi da jin tsoron Allah da yin komai saboda Allah. Sai an sami rashin tashaffi. Menene a tashaffi? In wane ya min abu in ce sai na rama, in wane ya ce in ce ni ma sai na ce. To in dai akwai wannan, babu yadda za a yi iya cin nasara, ba yadda za a yi iya cin nasara. Tun da nake a duniya ba a taɓa yin wata shekara da aka yi ci mutunci na aka zazzage ni ba irin wannan shekarar. Yan bida'a a Kano an halatta jini na, an yi menene, an ce kaza, an ce kaza, ba abin da ba a faɗa ba. Sai ya zanto taron maulidi da aka yi na wannan shekarar da ta wuce ɗin nan, duk inda aka yi maulidi a Kano sai an sa sunana an zage ni. Za a gyagi umumin ahlus sunna sai kuma a sa sunana a zage ni. Har a rediyo live an sa. Gwamnati ta yi nata, ita gwamnati tana yin nata saboda wani abu nata daban. Kila tana ganin ina cikin wanda suka matsa cewa a yi aiki da shari'a. Yan bid'a suna yin nasu, yan waye suna yin nasu da sauransu. Amma a matsayin ɗan adam zan ji haushi.
A matsayina ɗan adam ya kamata in rama. Duk wanda suka yi mun abin nan, ina da abin da zan faɗa a game da kansu. In su ƙarya suka faɗa, ni ina da gaskiya da zan faɗa. Amma yan uwa suka zo suka same ni, suka daddanne ni cikin yan uwa Ahlus sunna, waɗansu ma wanda na sani, waɗansu wanda ban sani ba, waɗansu malamai, waɗansu ba malamai ba, waɗansu maza, waɗansu mata, waɗansu ma ban taɓa ganin su ba, cewa dan Allah, dan Allah kar ka rama abin da aka yi maka. Har ya zuwa yau ba wanda na zo na ce masa kaza akan abin da ya faɗa min, sai dai in mutum ya yi kuskuren ilimi in faɗa. To wannan idan kai wannan sai ka samu hutu. Haka a Bauchi, ba irin cin mutunci da Ɗahir Bauchi da zage-zage da hayaniya da bai ba, amma ƙarshe kuma shine ya zo ya faɗi wanwar. Idan kana yin abinka dan Allah, zaka samu hutu mai tarin yawa. Amma matuƙar kai ne zaka kare kanka, to ba za ka iya ba. Kuma ka sani akwai waɗansu mutane zagi suka iya. Lokacin da suka yi zagi sai ka rama, to ka ba su dama na yanzu dandalin su aka zo. Yanzu cikin kowa zai ci nasara wanda ya fi iya zagi. Amma akwai waɗansu su ba zagi ba su iya, wato kai idan sun iya zagi, kai kuma sai ka ɗauki ka'ida ta ilimi. Ko ba haka ba? Ka'ida ta ilimi kuma idan na ce kaza aka yadda shi kenan, ba yadda ba sai in ƙyale shi in wuce. Wata rana in an sake zauwa kan abin sai in sake maimaitawa. Amma kai in ɗauka tun da na ɗauki wannan mas'alar na ɗauke ta, to lalle ne ba za a wuce ba sai an yadda. Sai a yi shekara 10 ba a ci gaba ba. Na faɗe ta yau, an yadda ba a yadda ba shikenan, sai mu yi ta tafiya. Ba zan sake cewa komai ba sai wata rana karatu ya zo kanta, sai kuma in faɗa sai in wuce. Ba wai na zo ne yau da nufi in faɗe ta ba, mun zo ne kawai sai dalili ya sa aka faɗe ta. Ko ba haka ba? Idan kuka lura lokacin da muka kawo, da na kawo maganar istiwa'i a cikin tafsiri da aka yi ta hayaniya da ya ce Allah na sama, ba za ka ce kowane karatu sai ka ba mutum ansa ba. Amma tunda ayoyin suna tafiya a jere, duk ranar da aka zo kan ayar, aya ce ta zo, ba yadda za ka yi, dole sai ka faɗa. Wannan wani abu ne, aya ce ta zo, ba kai ka jawo ta ba, ma sai da ya jawo, ni ba laifi na ba ne ba. Ko ba kaga babu yanda za a yi. Saboda haka sai ka faɗa. To wannan idan mutum ya ɗauki wannan ka'idar sai ya samu hutu mai yawan gaske, sai ya samu hutu mai yawan gaske. Kuma mu riƙa kallon abin ta fuskar da'awa wani abu ce wanda ni kaɗai ba zan iya yi ba. Malam Ibrahim Gwamari shi kaɗai ba zai iya yi ba, Malam Sa'idu shi kaɗai ba zai iya yi ba, sai mun haɗu mu duka. Ba yadda zan iya ni kaɗai. Inda ni kaɗai zan iya yi, tsayuwar da ya a nan gurin ni ba na nan. Inda ni ne zan yi ta yanzu, da yanzu sai na biya bashin ta kenan. Kuma ku da kun gaji da gajiya, kun gaji da zama, wani ma ya fara bacci, wani ma ya zo ya yi tafiyarsa. To amfanin da'awa kenan idan aka yi kamayya, kama nan kama nan. To tunda ko haka ne, za a yi kama can kama can, wane ya zo ya taimaka, wane ya zo ya taimaka. Dole a nan gurin in yadda da cewa ba duk abin da na zo da shi ba ne ba na shawara ko na fahimta zai zanto wane ya yadda da shi, wane ya yadda da shi, wane ya yadda da shi. Shi ma ba da abin da zai da shi ba zan yadda da shi. Amma in muna yi don Allah, za ka ga cewa abin da ka kasa fahimta ta a yau, wata rana za ka fahimce ni bayan sati 2, bayan shekara 1. In ina yi don Allah, abin da na kasa fahimtar kai, wata rana zan fahimce ka. Inda illa take in ce dole sai na fahimce ka ko ka fahimce ni, in ba haka ba kowa ya kama gabansa. To wannan shine kuskure. A yanzu idan muka zo muna rigima akan cewa a shiga zaɓe, a kar a shiga zaɓe, yanzu a gaban mu babu ajandar ya zami kiristan jihar Borno mu rage yawan su su dawo musulmai. Mun kuma maganar a shiga zaɓe ne ko ba za a shiga ba. Ranar da duk na yi bincike kan za a shiga zaɓe zan yi bincike, ranar da duk kai bincike ka kuma kan ba za a shiga ba zaɓe za a yi. Sai ya zanto kullum haka za mu yi ta tafiya. Ba maganan wanda ba musulmi ya za mu shigo da shi, ba maganar dan bid'a ya za mu dawo da shi sunna, ba maganar dan sunnan da yake ciki wane rigakafi za mu ba shi ta yadda ba za a sake mayar da shi bid'a ba. Ba maganar bayar da awareness da ya kamata mu baiwa al'ummar musulmi dangane da rikita rikitar da duniya take cikin da fitintunu da ke ciki, rikicin Gabas ta Tsakiya. America sai tare makamai take a Gabas ta Tsakiya don ta yaƙi musulmi da musulunci. Shin wannan makaman dan a yaƙi Iraki ne kaɗai ko akwai wata manufa a ƙarƙashin ƙasa? Ta yaya America za ta tara soja a Gabas ta Tsakiya sama da soja 150,000 a wannan yankin na ƙasashen Gulf guda shida kawai, a tsakanin Saudiya da Kuwait da Bahrain da Imarat da Oman da Qatar? Cikin waɗannan ƙasashen guda shida kaɗai tana da soja sama da 150,000, na sama da na ƙasa da na ruwa. Bayan sojojin da ke jibge a Taki, bayan wanda suke jibge a ina ne, bayan wanda suke jibge a ina ne.
Ingila ta ɗauki hayar jiragen ruwa daga manya-manyan kamfanoni na jiragen ruwa don su yi mata dakon makamanta. Tun daga Disamba ake contract ɗin ba zai kare ba sai cikin wannan February. Waɗannan makaman me ake nufi da su? Me ake nufi da wannan? Wani analysis za mu iya yi game da wannan? Al'ummar mu da take zaune ta ji BBC safe da yamma bata san ina aka nufa ba, ya za mu yi saitin kwakwalwarta ta gane manufa a cikin rayuwa? Amma idan muka tsaya muka ɗauki maslaha ɗaya muna ta rikici a kai, ba za mu kai labari ba. Saboda haka a gaskiya ni ba baya bani sha'awa, ban ji daɗi ba ƙwarai da gaske halin da dama daga cikin uwa suka samu kansu a ciki na yawan saɓani da yawan rigingimu. Ko alama wannan hali ne wanda baya da daɗi ko musu kala zartin baya da daɗin ji sauransu. Kuma mabiya kuna da laifin ku, wani lokaci kuna ƙara miya gishiri cikin al'amura. Yanzu idan ina wani ɓangaren na ɗan jawo ayoyin da suka shafi wannan ɓangaren, zagani Allahu akbar daga nesa kamar ka masa allura. To duk wanda aka yi wa kabbara, aka yi wa kabbara sai ya ƙara caji. Da ƙasar irin batar gaji ko wani ya kabbara sai ƙara caji. To wannan kabarbarin suna da nasu abubuwan wani lokaci. Ma'ana na faɗi daidai kenan tunda aka yi kabbara. To na akwai illa. Sannan kuma akwai lokacin ni bana na aka yi magana, sai wane ya ɗauko maganar wani sai ya zo faɗa min ita ba a yadda wannan ya faɗe ta ba, ya ƙara ya rage, ya yi editing, ya shigar da waɗansu ababai. Amma kashin bayan maganar ko abin nan topic ɗin da ya shine kaza, amma sai shi shigar da waɗansu abubuwa a ciki. Ni ko ba tare da na tsaya na bincike wannan na haka ya faɗa ko ba haka ya faɗa ba, haka yake nufi ko ba haka yake nufi ba, sai in tafi sai in je in ci gaba da fassara, in ci gaba da yin bayani da sauransu. To sai ga cewa mabiya suna taimakawa, a buga nan, a buga nan, a buga nan, a buga nan, sauransu. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Dukkan mu sani za mu zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Saboda haka ya kamata mutum ya tanadi irin asar da zai ba Allah. Inna rabbaka labil mirsad, Allah na jiran kowa. Kuma addini ba a yin shi da son zuciya, addini ana yin sa ne da hujja. Kuma dole ne sai da ikhlasi da biyayya ga sunnar annabi kafin kowane irin abu ya zama karbabbe. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarij salikin bayna manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce mutane dangane da al-ikhlas wal mutaba'a sun kasu kashi huɗu. Akwai ahlul ikhlas wal mutaba'a, duk abin da za su yi dan Allah za su yi, duk abin da za su yi akan sunnar annabi za su yi. Akwai su sun bata maka rai, ba su bata maka rai ba, sun burge ka, ba su burge su, dai Allah suka nufata, ba mutane ba, ba girma ba, ba mabiya ba, ba Allah kawai suka nufata. Sannan lalle akan sunnar annabi za su yi shi, su ga sun dace da koyarwar annabi. Na biyu, ahlu ikhlasin bila mutaba'a, mutane masu ikhlasi da san Allah amma kuma ba sa bin sunna. Sai suka fahimci sunna a baibai, suka ɗauka ita ce sunna. Ba yadda za a ka tuhumci niyyarsu, suna son Allah, suna son manzon Allah, lalle suna yin abinsu dan Allah, ba wanda suke buƙata ya ba su wani abu a duniya. A shirye suke su jure kowace wahala akan wannan abin da suka tafi akai, sai dai sun fahimci kuskure kuma sun tafi akan haka. Akwai kuma ahlul mutaba'atin bila ikhlas, wanda su kuma tsantsar sunna suke amma ba ruwansu da Allah. Sun mayar da sunna wani doki da suka hau gadon bayansa don cimma wata nasara. In sun samu wannan nasarar to shikenan, in ba su samu wannan nasarar ba suna ganin sun yi hasara. Sannan kuma akwai allazina laysa lahum ikhlasun wala mutaba'a, wanda su ba dan Allah suke ba ko ba akan sunna suke ba. Wani son zuciya suka ɗauka hawa, ba dan Allah ba, dan su wani ya ba su haushi bari su huce a nan, so suke kawai su saba wa ne sai su bi nan, ba akan sunna ba suke kuma ba dan Allah suke ba. To su suka fi kowa hasara cikin mutane. To wannan alqismatur ruba'iyya kashi ɗaya ne cikin su wanda suka dace, suna ahlul ikhlas wal mutaba'a. Amma ahlul ikhlas bila mutaba'a ba za su ci nasara ba, ahlul mutaba'a bila ikhlas ba za su ci nasara ba. Nahika an allazina laysa lahum ikhlasun wala mutaba'a. To ballantana wanda ba su da ikhlasi ba su da mutaba'a ba za su kai labari ba. Ubangiji ta Allah ya gane da mu ya fahimtar da mu. Ina jin ba sai mun ƙara yin kowace tambaya ba, domin duk tambayar da za mu yi za ta dakushe gardin abin da muka ji yanzu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Ubangiji ta Allah shi mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.